Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 39. Ta windo ta hango motarsa. Ta yi mamakin jin bata ji shigowarsa ba yau. Da ya saurin miƙewa ta yafa mayafin doguwar rigar ta nufo waje. Nan ta gan shi zaune ya kifa kansa, ga tsuntsayen da yake ba su abinci sun kewaye shi, amma ba abincin yake ba su ba. Sosai ta ji mamakin ganinsa haka, sai ta soma takowa cikin sanda kamar mai tsoro ta ƙaraso da sallama a bakinta. Amma sai ta ji shiru bai amsa ba. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Ka min izinin zama?" Nan ma shiru bai amsa ta ba. Amma sai ta yi ta maza ta zauna daga gefen shi tana sata kallonsa ganin ba zai amsa ta ba. Har lokacin kansa a kife yake, bai ɗago ba, bai ce da ita komai ba. Ta ɗan sha jinin jikinta, sai ta koma kallon yadda tsuntsayen suke ta kewaye shi alamun suna jira ya ba su abinci. Ta saki murmushi a hankali ta ce, "Kamar dai kai suke jira." Yadda ta yi magana za ka fahimci ƙoƙari take ta haɗa kalaman akan harshenta. Nan ma shiru bai ce da ita komai ba. Da ɗan ƙara sata kallonsa har lokacin yana nan yadda yake. Ta mai da kallonta ga tsuntsayen. "Bara ni in baku, idan za ku ci nawa." Ta yi magana da murmushi a fuskarta har lokacin yana nan yadda yake. Ta miƙe tana satar kallonsa, ta je ta ɗauko sauran abincin da Haidar ya kawo mata ranar da ta gabata. Ta ƙara so a ɗarare, ta watsa musu sai suka fara tashi sama suna guduwa. Ta ɗan yi raurau da ido tana kallon su. "Ka gani ba sa son na ba su, don Allah ka amsa ka ba su, ka ga guduwa suke." Ta yi magana kamar za ta yi kuka tana duban Haidar wanda sai a lokacin ya ɗago fuskarsa yana duban ta. Gaban ta yi wani irin yankewa ya faɗi. Ganin fuskar tasa ta yi a cikin wani irin yanayi da za ta ce bata taɓa ganinsa a ciki ba. Ga idanuwansa sun kaɗa sun yi ja sosai. Dosai jikinta ya sanyi. Ta sadda nata idan a hankali tana tuhumar kanta mai ma ya kawo ta inda yake. Wata zuciya ta ce ta haka ne kawai zaki iya fahimtarsa idan har kina son sanin wane ne shi. Wata zuciya ta gargaɗe ta, anya baki tafi da nisa ba Ummul. Sai ta soma ƙoƙarin janye jikinta da nufin barin wajen, amma sai ta ga hannayensa a kan nata. Ta ɗago a ɗan razana tana dubansa. Shi ɗin ma ita yake duba. Wannan karan fuskarsa ta ɗashe sosai kamar ta marasa lafiya. Bata sanya aka yi ba sai ji ta ya rungume ta sosai a cikin jikinsa, haɗi da kwanto da kansa akan kafaɗarta. Zuciyarta ta ci gaba da harbawa. A lokacin Haidar na nan riƙe da ita idanunsa a lamshe, yayin da jikin Ummul ya gama yin sanyi. Kafin nauyinsa ya ɗora mata akan kafaɗarta. Ta kasa kataɓus, ta kasa koda motsawa, shi kuma bai sake ta ba. Sun jima sosai a hakan kafin ta ji yana sassauta riƙon da ya mata. Ya soma ƙoƙarin miƙewa tsaye fuskarsa a matuƙar tsare kamar ba shi ne ya gama rungumarta ba. Kawar da kansa ya gefe kaɗan yayin da Ummul ta yi ƙasa da fuskarta cikin sanyin jiki. Sai da ya miƙe tsaye sosai ya zura hannayensa a cikin aljihun jins ɗinsa kafin ya dube ta. "Tashi mu je." "Na'am," ta faɗa a ɗan dabirce haɗi da ɗagowa tana dubansa. "Ki tattaro kayanki ki zo mu tafi," ya faɗi yana nufar mota. Mamaki ya cika Ummul. Allah mai iko. To ko dai addu'o'inta ne suka fara karɓuwa. Allah ya sa haka ne. Allah ya sa zuciya Haidar ce ta karkata ga mahaifiyarsa kamar yadda take ta addu'a. Da sauri ta miƙe ta yadda ya ce. Tana ƙarasowa ya sa hannu ya buɗe mata gidan gaba ta shiga a ɗarare. Tana addu'a Allah ya sa ba wani wajen zai kai ta ba. Ita dai addu'a kawai take a cikin zuciyarta tunda suka bar wannan gida da ke tsakiyar daji a cewarta. Ganin sun fito gari ya sa hankalinta ya soma kwanciya. Ba ta ƙara mamaki ba sai da ta ga sun doso wani dogon gini mai ɗauke da 'yan sanda tun daga waje. Suna isowa ya ce ta fito, da yadda ya ce tana biye da shi suka shige cikin ginin. Haidar ya nuna mata wajen zama kafin ya ƙarasa ya magana da wasu 'yan sanda. Dawowa ya inda take zauna daga gefe, sai faman rabe-raben ido take tana duban wajen. Can ta hango Momi ta fata nufo inda suke. Sam Ummi ta miƙe ƙwalla na ciko idonta yayin da Momi ma ke ƙoƙarin zubar da ƙwalla. A hankali ta furta "Momi." Da na Ummul ta soma takowa zuwa ga Momi, su duka biyun suna hawaye. A yayin da suka cimma juna kuwa sai suka rungume juna suna masu fashewa da kuka. Momi ta tallafo fuskar Ummul tana dubanta da murmushi. "Na san za ki zo." Ta yi shiru tana dubanta kamar wacce ta tuna wani abu. Da ita dai Momi har kawo wannan lokacin gani take turaren da boka ya ba su ne mai guba a ciki, wanda ya ta sama kashe Ummul. Hannayen Ummul ta kamo tana daɗa ƙaƙaro murmushi. "Kin zo ne ki janye ƙarar da kike a kaina?" Saurin girgiza kai Ummul tai, "A'a Momi, Dama babu wata ƙara. Don Allah kar ki faɗi haka. Ina jin kamar laifi ne da aka aje ki a nan. Ki yi haƙuri, ban zo da wuri na fidda ke ba, Momi. Ta ƙarashe cikin rawan murya. Momi ta kuma murmushi tana ƙara riƙe hannayen Ummul cikin nata sosai. Baki man komai ba Ummul face alkhairi. Kamar dai sunanki. Ke ɗin alkhairi ce. A hankali Ummul ta sadda idanunta ƙasa. Allah sarki. Sai ta so tuna kalaman mama da yaranta, har ma da mutanen unguwa da suke ta jifanta da shi. Wani sa'in haddata ta mahaifiyar cewa sunan bai kamace ta ba, babu wani alheri a tattare da ita sai akasinsa. Momi ta kai dubanta ga ɓangaren Haidar wanda ke tare da 'yan sanda, ga lauyan Momi ya iso suna kula da al'amarin. Ko kallon Momi bata ishe shi ba. Sanda ya ƙaraso inda suke, Ummul kawai ya kalla fuska a matuƙar tsare. Tashi mu je. Har ya juya zai so mu tafiya sai kuma ya juyo dubi Momi. Direban ki yana hanya, zai taho ya ɗauke ki. Ya mai da dubansa ga Ummul. Kar ki ɓata min lokaci mana. Yana gama faɗin hakan ya sa kai shige wasa cikin sassarfa. Ummul ta bi shi da kallo jiki a sanye, sai kuma ta juyo ta dubi Momi. Jinjina mata kai Momi tai tana murmushin ƙarfin hali. Tashi ki bi mijinki. Kar ki damu, ya kira direba zai zo ya ɗauke ni. Tashi ki je kin ji? Allah ya tsare ku ya muku albarka. Ta ƙara shi da murmushi a fuskarta. Jiki a sanye Ummul ta miƙe, Momi ta bi ta da kallo zuciyarta na mata sanyi. Wuce wasu Ummul kaɗan ta hangi Daɗi na shigowa. Sosai mamaki ya cika Momi ganin Daɗi yana shigowa. To me ya kawo shi? Ta zata zai rabu da ita kamar yadda ta bashi zaɓi. Ta zata zai zaɓi kasuwancinsa da reputation ɗinsa sama da ita da ɗanta, da a kullum yake ikirarin ba su da wani amfani a cikin rayuwarsa. Take zuciyarta ta so raya mata, to ko dai zuwa ya tabbatar miki ya yanke alaƙa da ke har abada. Ko dai zuwa ya tabbatar ba za ki koma gidansa ba daga nan. Duk da bugun zuciya da tunanin ya haifar mata, hakan bai hana ta kau da fuskarta ta yi kamar bata ga zuwan Daɗin ba. Ya ƙara so yana mai gyaran murya, dan ya tabbata ta ga zuwansa amma ta yi buris da shi. Barista ya kira ni, kuma ya sanar da ni babu sauran ƙara a kanki. Ya faɗi daga nan inda yake tsaye. Ta kai kaito da kyar tana dubansa. Bata ce komai ba sai ta kuma kau da fuska. Dadi ya haɗiye abin da ya tsaya masa. Za mu iya tafiya yanzu? Ya faɗi a hankali. Bata tashi ba sai ta girgiza kai. Haidar ya kirawo direba zai zo ya ɗauke ni. Da mamaki Daɗi ke girgiza kai. Kwai sai, kin ji abin da kike faɗa kuwa? Ya ina ce miki ki tashi mu tafi kina ce min Haidar ya kira driver. Momi ta kaikaito sosai suna fuskantar juna daga nan inda take zaune. Bai kamata ka zo nan ba. Kai babban mutum ne da kake jagoranta babban kamfani. Bai kamata a ganka a waje irin wannan ba. Zai iya shafan sunanka da kasuwancinka. Ya isa haka Kwai. Na san inda kalamanki suka dosa. Ba nan ba ne wajen da zaki tattauna wannan. Ki tashi mu tafi gida sai mu yi magana a can. Kai haƙuri ka je kawai injiniya, ba na so in tafi tare da kai. Momi ta faɗi tana shan ƙamshi. Mamaki ya mugun cika Daɗi. Shi kwai sai take juya baya haka? Ya baro tulan ayyuka tun da lauyanta ya kirawo shi ya sanar da shi halin da ake ciki cewa Haidar ya zo da matarsa kuma an janye ƙara akan Momin. Ya yi mugun tsarewa. Haka kika ce? Shikenan. Amma ki sani duk direban da ya zo ya ɗauke ki a bakin aikin shi. Ta dube shi da mamaki. Za ka kore shi aiki don ya zo ɗauka ta? Ƙwarai zan kore shi. Ya ba ta amsa kai tsaye. Sai kawai ta miƙe. Shikenan. Ni zan je in shiga mota haya. Ta ƙara shi tana miƙewa. Ya yi saurin dakatar da ita. Umarni nake baki a matsayina na mijinki. Idan har zaki ba mata ɗanki umarni ta bi mijinta, ashe ke ma ya kamata ki fara bin umarnin naki mijin. Yanzu kuma ta nan ka bullo? Kenan ya jima da zuwa station ɗin, akan idansa ta ce Ummul ta bi Haidar. Ba dan taso ba sai dan babu yadda ta iya. Haka ta bi bayansa kamar raƙumi da akala. Har suka iso gida daga ita har Daɗi fuskokinsu babu walwala, babu mai cewa da kowa komai. Abin sai mamaki yake ba Daɗi, wai kwai ke banza da shi irin haka. Matar da tsawon zamanta a gidan tun bayan abin da ya faru, ba ta da buri face ta ga ita da ɗanta sun samu attention ɗinsa. Ko da suka isa gida ba su tadda mota Haidar a can ba. Addu'a Momi ɗaya take, Allah ya sa ba wani wajen Haidar ya kuma kai Ummul ba. Sana isa Momi ta buɗe ƙofa ta fice. Daɗi ya saurin fitowa haɗi da dakatar da ita. Kwai sai wai me haka ne? Wannan ba ɗabi'ar ki bace. Ya kike abu kamar wata yarinya? Abin da biki da ƙuruciya ba? Akan Haidar kike duka waɗannan abubuwan? Ina Haidar ɗin? Ina yake a nan? Na kasa yadda kina saka komai a cikin haɗari saboda shi, ciki har da aurenmu, ɗan da bai damu da ke ba. Jiyowa tai tana dubansa, sai ta yi murmushi wannan karan.
Ka ce hada aurenmu? Da ɗan kuma girgiza kai. Na zata iyakacin abin da ka damu da shi kasuwancinka ne kawai. Cike da mamaki ya girgiza kai. Kwaise, amma kin je da kike magana kuwa? A hankali ta sadda kanta ƙasa. Tuba nake, Allah ya huci zuciyarka, injiniya. Idan akwai abin da kake buƙata kafin ka koma kamfani, zan shirya maka. Dakata da ita yi da faɗin, "No, bana buƙatar komai." Yanda ya magana zaka fahimci ya gama tunzura, amma sai Momi ta murmusa ta dube shi. Na gode da ka dawo da ni gida. Ta ƙara shi da murmushi a fuskarta tana mai shigewa. Dadi ya bi bayanta da kallo. Me yasa ya ɗauki shawara Alhaji Gimba da ya ce je ya dawo da Kwaise gida? Dan lokacin da lawyer ɗin shi ya sanar da shi halin da ake ciki game da batun case ɗin Momi, suna tare a kamfani da Alhaji Gimba. Kuma shi ya bashi shawara ya je ya ɗauki iyalinsa ya maido da ita gida. Ya tafi da kansa, shi kaɗai, ko direba bai bashi shawara ya ɗauka ba. Gashi nan ya baro abin da yake duk irin muhimmancin da yake bawa aikinsa. Ya zo Kwaise tana masa abin da bata yi da ba. Ko shiga gidan bai bai komawa sa kamfani. Anisa duniya sabuwa, tana zaune a falon Momi ta mimmiƙe kafafuwa tana ba ma'aikatan gidan umarni da oda, kai ka ce ita ce madan ɗin gidan. Momi ta yi sallama. Kiris ya rage Anisa bata saki glass cup ɗin da yake riƙe a hannunta ba. Anisa ta yi zumbur ta miƙe tana duba Momi cikin tsananin mamaki. Gaba ɗaya ma sai ta daburce ta rasa me za ta yi. Kamar wacce aka tsikara ta tafi da gudu, sai kuma ta ja ta tsaya gaban Momin tana murmushin da ya fi kama da yaƙe. Oh my God, na ji daɗi kin dawo. Kai, na gode Allah. Ta ɗan yi raurau da ido tana duban Momin. Zan iya runguma ki? Na yi kewarki. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Sai Momi ta tsare ta da ido tana kallonta, wanda har sai da Anisan ta sha jinin jikinta. Zuciyarta ta cika da tsoro da fargaba. Gani take kamar asirinta ne ya tonu. Kada Momi ta gane gaskiya ne cewa ita ta zuba Ummul guba a cikin turaren ta kuma yi incriminating ɗinta. Tsoro da fargaba suka hana ta motsawa. Momi ta juye mata Kwaise mai ta mata wacce ba ta ɗaukan wani shit. Har ta gama saduda sai kuma ta hangi Momin ta sakar mata murmushi. Bugun zuciya ta yi soma yin ƙasa. Momi ta buɗe mata hannaye. Ja'irar yarinya, taho nan. Ta yi magana tana murmushi irin nasu na manya. Anisa ta ƙara so da murmushi ta rungume Momin a ɗan ɗarare tana faɗin ta yi kewarta, gaba ɗaya gidan babu daɗi saboda ba ta nan. Hararta Momi ta yi. Ke tafi can rufe min baki. Ai shi sa na ganki zaune kin naɗe ƙafa kin yi bake bake kina cin duniyar ki da tsinke. Ta yi magana tana mai shigewa lokaci guda tana ce da Anisa ta kira mata ɗaya daga cikin ma'aikatanta. Har Momi ta shige Anisa bata dawo daidai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa? Waye ya fitar da Momi? To ko dai Haidar ya fito da Ummul ne daga inda ya ɓoye ta? Tunani daban-daban a cikin kanta. A haka wayar Hisham ta shigo mata. Ta yi saurin ɗaga tana barin wajen. Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya ce, sanar da ni me ke faruwa. Haidar ya zo ne? Anisa ta rausai da ido haɗi da furzar da huci. No, Haidar baya nan. Amma anti na Hajiya Kwaise ta dawo. Yanzu ta zama free. Tsaki yana faɗin, well, ban damu da antinki ba ko wani freedom ɗinta. Ki sanar da ni Ummul tana ina. Kin san inda take? Anisa ta murmusa tana kuma rausayar da ido. Ban damu da wata Ummul ba balle sanin inda take. Iyakacin abin da na damu da shi shine Haidar. Ban damu ba idan bata dawo ba har abada. Matuƙar Haidar zai dawo gare ni. Shut up! Hisham ya katse ta kafin ya ci gaba. Kina ji na? Idan har Hajiya Kwaise is free, haka na nufin Haidar ne ya fitar da ita ko Ummul. Kuma jikina yana bani idan har ba Ummul bace ta escaping daga prisoner da Haidar ya ɓoye ta, to kuwa tabbas Haidar zai bayyana a kowane lokaci. Ki yi amfani da kwakwalwarki and do something useful ki gano mana ina ya ajiye Ummul. Idan kika yi wannan kin gama naki. Ki bar min sauran. Zan kula da komai. Na miki alƙawarin zan ɗauke Ummul daga rayuwar Haidar. Haidar kuma ya zama naki. Sai Anisa ta fara dariya don murna tana faɗin, da gaske? Zan mallaki Haidar? Furzar da huci Hisham ya cike da takaicin Anisa dan ya kula shashasha ce lamba ɗaya. Bai tsaya sauraron sakarcinta ba, ya katse ta da faɗin, karki gigin ɓata min shiri. Muryarsa ta sarƙe sakamakon hango mota Haidar da ya a ƙofar gidan Haidar ɗin inda suka zauna da Darin. Dan dama Hisham bai bar area ɗin ba saboda zuciyarsa bata daina raya masa Haidar ko Darin ɗayansa kan iya waiwayen gida ba. Gashi nan, Anisa ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Wa kenan? Haidar. Haidar mai ta mamana. Sai Anisa ta zaro ido kamar yana ganinta. To ka san me? Ka yi wani abu da zai yi distracting ɗin shi. Hisham ya ce, me kike nufi? Kamar ya? Ban sani ba, kawai koma menene? Kai tunanin wani abin.
Abin da zai ja ya kai ka wajen da ya ɓoye Ummul. And hey, kar kai tunanin bin bayansa, ka san zai iya gane ana bin sa. Ka samu chance ka lalata motarsa ko kuma ka yi wani abin, yadda dai zaka samu ya leading ɗinka zuwa ga maɓoyar Ummul. Hisham ya yi shiru yana sauraron shawara Anisa. A hankali ya soma jinjina kai. Da alama ƙwaƙwalwarki na aiki. Na san me zan aikata. Ya faɗi yana kashe kiran da murmushi a fuskarsa. Anisa ma murmushin tai tana kallon kanta a jikin madubi tare da zuga kanta. Kin haɗu Nisa, ke ɗin akwai kwanya. Ta ƙarashe tana kuma murmusa tana duban kanta. A ɓangaren Hisham kuwa tsayawa ya daga nan maɓoyarsa inda yake iya hangen motar Haidar da ke lulluɓe da baƙin gilas. San baya iya ganin cikin motar. A cikin motar ko Haidar juyowa yana duban ta bayan da ya fakin. Na ya ga ta kwanta da kanta a jikin seat haɗi da limshe idanu kamar mai bacci. Ya ɗan ɗauki lokaci yana duban ta kafin ya buɗe motar. Har zai fita sai kuma juyowa yana kallon ta. Ya yi gajeren tsaki kafin ya soma ƙoƙarin kwantar mata da kujera yadda za ta ji daɗin kwanciya. Yadda ya kwanto da fuskarsa har ma da jikinta kusan nasa, cikin ƙoƙarin ya kwantar mata da kujera ya sa numfashinsa ya sarƙe waje guda. Ya yi tsaye cak da abin da yake yana kallon fuskarta wadda ta yi kusa dab da tashi. A daidai lokacin Ummul ta buɗe limsassun idanunta, aiko sai cikin na Haidar. Su duka biyun fuskokinsa kamar za su haɗe. Bugun zuciyar Ummul ya ƙaru, tsoro ya bayyana a cikin idanuwanta masu yalwa haske a cikin nasa. Ta zaro ido sosai tana ƙoƙarin miƙewa, amma sai ta ji ya ɗaure ta da seat belt ya hana ta miƙewa. Kwanto da fuskarsa ya kuma yi kamar mai shirin sumbatar ta, yayin da zuciyar Ummul ta ci gaba da bugawa. A hankali ya zame fuskarsa. Sai tunkunan ta ya kai bakinsa, murya can ƙasa ya ce, "Relax, I'm not kidnapping you. Kuma ba zan sake rufe ki ba. Kawai ki jira ni a nan. Zan dawo ba da jimawa ba." Yana faɗin haka ya matsa baya yana mai daidaita zamansa a cikin kujerar, haɗi da gyaran murya kaɗan. Idansa na kallon ta yake faɗin, "Ban san daga ina momi ta ɗauko ki ta kawo ki cikin rayuwata ba. Da farko ina jin haushinki, saboda momi ta saye ki da kuɗi ta kawo ki cikin rayuwata. Wataƙila don ta cimma wata manufarta a kaina da ke." Ya ɗan yi fasali har lokacin yana kallon ta. Rayuwata a hargitse take, kuma na sani ni mugu ne, amma wataƙila ita ta maida ni na zama haka. Ki yarda da ni, ba na so na cutar da ke. Ya ci gaba da kallonta yana jinjina kai. Kin amince da aurena ne saboda mahaifinki da ke jinya. Haka ne? Da jinjina masa kai a hankali cikin sanyin jiki. Haidar ya shiru kamar mai nazari yana dubanta. Sai ya kau da fuskarsa kaɗan yana jinjina kai a hankali. Duk da na kasance ina da alaƙa mai rauni tsakanina da iyayena, na sani iyaye suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kuma na sani suna taka muhimmiyar rawa a rayuwar 'ya'yansu, ko da a ce ni ban samu hakan ba. Ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta. Kuma mutane masu kyakkyawar alaƙa irin ki da iyayensu za su yi kamar yadda kika yi. Don haka ba zan ƙalubalance ki ba akan abin da kika aikata. Momi ce kawai mai laifi da ta yi amfani da yanayin da kuke ciki don cimma wata manufa tata. Ta ɗauki halin da kuke ciki na buƙata, ta yi amfani da damarta a kanki da familinki. Saurin ɗagowa ta tana dubansa, zuciyarta na bugawa. Ba Momi ce kai tsaye ta buƙaci hakan daga wajenta ba. Ummanta ce da Anta Ashe ƙanwar mahaifiyarsa. Shin ta ya za ta sanar da shi idan akwai wani mai laifi a nan ba kowa ba ne face ta mahaifiyar, wacce take tsananin son ta ga ta yi aure ko ta wani irin hali ta bar gabanta, ko da Anta Ashe bata buƙaci wani abu daga wajensu ba? Kafin ta samu wani ƙwarin gwiwa yin magana ta ji muryarsa yana faɗin, "Zan sake ki ki tafi, ki yi nesa da nan." Daga haka ya buɗe motar ya nufi cikin gidan. Yayin da Ummul ta yi mutuwar zaune, maganganun Haidar na dukan dodon kunnuwanta. Haidar zai sauwaƙe mata ya tafiyarsa, zai fice daga rayuwar Momi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ba ta cancanci haka ba. Iyakacin abin da take fata da buri shine alaƙarsa da Momi ta inganta, ba wai ya nesa da ita ba. Ya za ta yi? Me za ta yi ta dakatar da Haidar kar ya tafi ya ƙyale Momi? Sai ta yi lamo a cikin kujera haɗi da lamshe idanunta, hawaye yana ziraro mata. A ɓangaren Hisham ko yana ganin Haidar ya fice ya shiga cikin gida, sai ya laɓaɓo a hankali cikin sanda. Yar ƙaramar wuƙa ya ciro daga cikin aljihunsa, ya rarrafa jikin motar inda babu mai iya ganinsa. A hankali ya isa jikin birki ta ƙasa motar, ya ɓalle da wuƙar hannunsa. Yana gama abin da zai, ya kuma lallaɓa ya fice daga wajen, ya koma maɓoyarsa yana jiran fitowa Haidar. Wani mugun murmushi ne akan fuskarsa lokacin da yake duban mota daga inda yake laɓe. A fili yake furta, "Bari dai mu gani Haidar. Bari mu ga ina ka kai Ummul ka ɓoye ta. Kai da kanka zaka kai ni inda ka ɓoye ta, saboda motarka ta buga." Ya ƙara she murmushin bai bar fuskarsa ba. Jim kaɗan Haidar ya fito daga cikin gidan hannunsa riƙe da suitcase har da laptop bag, alamun dai abubuwan amfaninsa ya ɗauka.
Hisham na huci yake duban Haidar sanda ya isa jikin motar. A kan idon Haidar ya zuba duk wasu abubuwansa a bayan motar, ya buɗe mazaunin direba zai shiga. A nan Hisham ya hango kamar da mutum a cikin motar. Daidai lokacin kuma Ummul ta soma ƙoƙarin miƙewa zaune. Hisham ya hango ta cikin motar, zuciyarsa ta yi wani irin tsinkewa. A fili ya furta, "Ummul? No, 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 this can't be. She can't get hurt." Yana magana cikin tsananin cewa bai san sanda Haidar ya ja motar ya bar wajen ba.
Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum.